Taka leda.
Kara gwaninka.
Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Taka Leda. Kamar yadda ka sani dai, a cikin shirin Taka Leda, shiri ne da ke kawo maka muhimman batutuwa da ya shafi duniyar ƙwallon ƙafa. Muna tattaunawa da dukkanin abin da ya ruwa ya tsaki a harkar duniyar ƙwallon ƙafa. Fara daga su shugabannin hukumomin gudanar da wannan wasa na ƙwallon ƙafa, in ma su 'yan wasan ko kuma masu horaswa, alƙalan wasanni da kuma masu fashin baƙi, har da 'yan uwa abokan aiki, wato 'yan jarida. Waɗannan ababa da na lissafa su ne suka yi ruwa suka yi tsaki suka yi duniyar ƙwallon ƙafa. A yau a cikin wannan shiri na Taka Leda za mu tattauna da ɗaya daga cikin 'yan uwa masana wannan wasa na ƙwallon ƙafa, wanda yana fashin baƙi dangane da wasan ƙwallon ƙafa na gida da na ƙasashen ƙetare. Kuma a cikin wannan shiri za mu tattauna abin da ya shafi yadda ake gudanar da wasan ƙwallon ƙafa na babban aji na nan gida Najeriya, wato gasar ajin NPFL wanda aka fi sani da ajin Premier, amma fa ta nan gida Najeriya. Bakon namu a cikin wannan zaure shine Jabir Hassan, wanda tare da ni da Jabir Hassan za mu tattauna abin da ya shafi harkar wasan ƙwallon ƙafa. Kuma kamar yadda ka sani, za mu fara ne dai da yadda ake gudanar da wannan wasa, musamman dai yayin da gasar ajin NPFL ta kakar wasannin shekara ta 2016 zuwa 2017 ya ɗau ɗumi. Jabir, barkanka da zuwa wannan zaure.
Babs, na gode.
Na'am. To masu kallon mu, kafin mu shiga cikin shirin dai kai tsaye, za mu karɓi wannan saƙo. Yayin da muna dawowa za mu fara tattauna kai tsaye dangane da wannan shiri na Taka Leda. Kuma kamar yadda na bayani tun farko, za mu fara tattaunawa yadda take ci gaba da gudana a gasar ajin NPFL a nan gida Najeriya. Kada ka ce mu.
Taka leda.
Kara gwaninka.
To barkanmu da sake dawa masu kallon mu, lokaci yayi da za mu kutsa cikin shirin a daidai wannan lokaci. Kuma Jabir, kamar yadda na gabatar da kai tun a farko, kuma kamar yadda ka ji na yi bayanin cewar za mu fara tattaunawa a gasar ajin NPFL ta nan gida Najeriya.
Na'am. Na'am.
Idan ban manta ba dai, a ranar 14 ga watan Janairun wannan shekara ta 2017 ne dai aka aza harshashin wannan gasa ta ajin NPFL a birnin Kanon Dabo, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Ifeanyi Uba.
Na'am.
Wannan dai shine wasa na farko a kakar wasanni ta bana. To zan iya cewa dai a halin yanzu dai tafiya ta yi tafiya, kuma kamar yadda Bahaushe yake cewa, aski idan ya zo gaban goshi ko shakka babu ya fi zafi.
Na'am. Na'am.
To yanzu bai fi 'yan wasanni ƙalilan a ƙarƙare gasar ajin NPFL ba ta nan gida Najeriya a wannan kakar wasa. Za mu fara da yadda ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa zan iya cewa suka ba da mamaki sosai. Kaga kamar bisa al'ada dai akan fara hasashe a ga shin wasu ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ne za su taka muhimmiyar rawa, wasu ƙungiyoyi ne suka yi garan bawul, wasu ƙungiyoyi ne suka ɗauki 'yan wasannin da suka dace.
Na'am.
To kamar yadda dai aka saba, an san dai manya-manya da mashahuran ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a nan gida Najeriya a wannan gasa dai ba zai wuce a ce maka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, Enyimba da dai sauran ƙungiyoyi. Kwatsam kuma bayan wasanni da dama sama da wasanni 30, sai gashi a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Plateau United ita ce kan gaba. Shin bari mu fara tattaunawa ko menene dalilin da ya sa Plateau United ta shammaci ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da dama waɗanda da aka yi hasashen su ne za su sake kai bantansu?
To Babs, a farko dai abin da za mu fara kallo shine dole a farko za mu yaba wa ita hukumar LMC yadda ta shigo cikin harkar nan gadan-gadan, aka kawo waƴansu 'yan ci gaba wanda da babu. Idan ka duba a farko za ka ga da ba a iya samun dama wanda yake wani guri ya iya kallon wannan wasan.
Na'am.
Amma yanzu za ka iya ganin cewar ko kana wata ƙasar haska wasanni, kamar Super Sport za ka ga suna iya zaɓar wasa duk guda ɗaya su haska.
Wato haska wasannin kenan kai tsaye.
Idan ba za ka manta ba, wasan Kano Pillars da Enyimba za ka ga an haska shi. Za ka ga yana ba wa mutane dama, kuma yana ba da dama wanda yake da kamar talla ya shigo cikin wannan abin, saboda za a Haskaka shi. To kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne da shi wanda shi babu shi.
Wanda da kusan babu shi.
To kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne da za mu yaba wa ita LMC, tana ta ƙoƙarin ta ga cewar wannan league ɗin ya zamanto cewa a Afirka yana ɗaya daga cikin wanda idan an zo misali za a sa shi a gaba. Idan muka dawo maganar yanda ita Plateau United ta shammaci mutane, za ka ga cewar a da su ne suke neman kamar faɗawa wajen gajiyayyu kenan, wato relegation.
Na'am, eh, kamar aji na biyu kenan.
Eh, to kuma da aka dawo kasan sun canja mai koyarwa, wato Kennedy Boboye kenan. Kasan shi ya karɓe su ya dan matsar da su daga wannan yanayin da suke ciki. To kaga wannan ya dan bashi dama tunda sabo ne ya zo team din, ya samu dama cewa zai fara daga farko. Kuma tunda aka fara wannan kakar za ga Plateau United sun dage. Kuma abin sha'awa shine suna iya zuwa waje su iya samo maki, su zo gidansu kuma koya za a yi, za ga cewa suna ƙoƙarin gidansu, su sun san yanayin gidansu yake, za ga ana yawan samun ruwa amma su sun iya bal a wannan gidan nasu. To a wannan fili na Rampam kenan.
Kamar a wannan fili kenan na Ramfam da ke birnin Jos.
Za ga wannan filin yana ba mutane mamaki. Sai dai kuma yanzu za ga cewa su ma Mountain of Fire sun dan matse su, amma abin mamaki ne ko kuma abin na can Lagos.
Na'am. Wato MFM kenan na can Lagos.
To amma abin jin daɗi ne a ce yau ba Kano Pillars ba ce in ba an samu wata ƙungiya ita ma ta tashi. Kamar ya faru a Ingila, za ga Leicester City suka zo kamar ba a taɓa tunani ba suka zamanto cewa su ne na ɗaya. To idan wannan ƙungiyoyi guda biyu sun kasance sun samu nasara, to kaga abin alfahari ne, kamar league ɗin an samu ci gaba sosai, wata ƙungiya da ba a yi tunani ba ta zo ta yi wani abin mamaki.
Idan na fuskance ka, kana batu na ita wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Plateau United, wanda yanzu haka ita ce kan gaba a jerin gwanon ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa 20 ɗin a wannan gasa ta ajin NPFL.
Na'am. Na'am.
Wato ɗauko shi wannan mai horas da 'yan wasa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Plateau United ya yi matuƙar tasiri wajen rawar da ita wannan ƙungiya ke taka a kakar wasanni ta bana.
Eh, gaskiya ya yi, saboda shi gogaggen mai koyarwa ne.
In na fuskance ka.
Za ga ya yi kulablika da yawa, ya san shi league ɗin irin wannan kamar ciki da bai, ya yi kulablika da yawa irin su 3SC, ya yawo da yawa.
Ciki da bai. Eh.
To kuma da ya zo ya samu dama, kulab ɗin suka bashi da abin da yake so, kuma ya samu wasu 'yan bal da suka bubbuga league ɗin, ya ɗan musu abin da zai musu, sai gashi kuma. Amma da a farko kamar hasashe ya nuna cewar yanda Kano Pillars a lokacin suka kawo mai koyarwa Kadiri Ikhana da irin 'yan bal ɗin da suka siyo daga Enyimba, so an sa ran cewar Pillars za su zama da su ake ƙoƙarin cin wannan league ɗin. To ka san ita kuma bal ba 1 plus 1 ba ce, ba lissafi ba ce.
Eh, wato ba lissafi ba ne. Idan ka tara ɗaya da ɗaya ya baka biyu.
Yauwa zai baka kaza, a'a, sai abin da aka zo aka baje shi a cikin filin wasa. To wannan abin ya ba Plateau United dama, kamar su ma MFF ɗin dole su ma sai an yaba musu, da su ma suna ƙoƙarin faɗawa wajen gajiyayyu kenan.
Wannan aji na biyu, eh.
To kuma da aka dawo su ne ga su ma ana ƙoƙarin cin league ɗin da su. To kuma abin ya ba da sha'awa, wanda kuma muna fata su waɗannan ƙungiyoyin idan sun samu dama ɗaya ya ci ko kuma wanda za su je su wakilce mu Afirka, su ma su je su ba da wakilcin da suka tafi da shi na Najeriya.
To wannan batu da kake yi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta MFM da Plateau United, shin a ganin ka ci gaba ne? An samu wasu ƙungiyoyin da ba a ma yi hasashen za su kai wannan matsayi ba, yanzu ga su da su ake fafatuka na lashe wannan gasa?
To a gaskiya ci gaba ne. A duk ƙasa za ga ba a cika son a ga cewa duk shekara kawai daga gida kana bacci za ka ce ai an zo league ɗin nan idan ba yin ba Pillars. To za ga wannan baya ƙara abun karsashi, baya ƙara abun daɗi.
Mm.
Kamar yanzu a ƙasashe da yawa za ga wata rana a ce Manchester, Chelsea sun ci, kullum baka san waye zai ci ba.
Kamar a Ingila kenan, na'am.
Eh, to amma idan ya zama to cewa kamar ita ƙasar Italiya, kaga Juventus sun kasance su suke ta ɗaukan wannan abun. Za ga har 'yan bal ɗin suna fitowa suna cewa gaskiya ba ma jin daɗi ya zama to cewa a ce ƙasa ɗaya kulob ɗaya ne yake ta maimaitawa.
A ƙasa ɗaya.
To wannan baya kawo kamar ni in ja kai ka ja. To in wani ya zo daban, wani ya zo da wani sabon salo, ya ba wanda yake ganin cewa shi ma ya kai, shi ma sai je ƙara shiri. Wataƙila 'yan bal ne baka siya ba, sai ka je kai ma ka ƙara siya don ka ƙara dawowa wancan gurin.
Na'am, wannan ya tuna min da lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Lyon ta mamaye gasar ajin League ɗin Ligue 1 kenan ta ƙasar Faransa, wanda kamar in ban manta ba sai da ta jera kakar wasa ɗaya-ɗaya har wajen bakwai tana lashe gasar Ligue 1 ɗin ta ƙasar Faransa.
Na Faransa. Na'am. Eh, eh. Eh.
To mu sake dawowa, ka ɗan taɓo wani batu dangane da wannan gasa, kuma dangane da hukunci da ko kuma in ce yadda ake gudanar da wannan gasa.
Na'am. Na'am.
Kuma an gudanar da wannan gasa, an fara ta a kakar wasanni ta bana kenan a ranar 14 ga watan Janairu.
Mm.
Kuma hukumar gudanar da League ɗin Najeriya wato LMC, ko shakka babu ƙarƙashin jagorancin shi shugaban hukumar wato Shehu Dikko, ta yi namijin ƙoƙari wajen ƙara assasa wannan gasa, ƙara kuma karsashin wannan gasa, wanda kuma ya shiga zukatan jama'a a faɗin duniya.
Na'am. Na'am.
Amma ina ga kafin mu fara tattauna wannan batu, lokaci yayi da za mu karɓi wannan saƙo.
Na'am.
Yayin da muna dawowa daga wannan saƙo, za mu fara tattauna abubuwan da suka yi tasiri dangane da ci gaban wannan gasa ta ajin NPFL a nan gida Najeriya. Ku dakace mu.
Taka leda, Kara gwaninka, taka leda, kara gwaninka.
To barkamu da sake dawowa masu kallon mu, kar dai ku sha'afa dai shirin Taka Leda kuke kallo kai tsaye a daidai wannan lokaci, inda muke tattaunawa da Jabir Hassan, ɗaya daga cikin masana kuma masu fashin baƙi a harkar wasan ƙwallon ƙafa, yayin da muke tattaunawa yadda ake gudanar da gasar ajin NPFL kakar wasannin shekara ta 2016 zuwa 2017. To Jabir, in ban manta ba dai a 'yan shekarun baya, kusan shekaru 5, 6, 7 da suka gabata, za ka ga da zarar an yi batu na gasar league ɗin Najeriya, wani ma sai ka ga ya kau da kai, gara ya tafi gidan kallo ya biya naira 50 ko 100 ne ma kai ko 200 ne, ya kalli yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ko Real Madrid ko Bayern Munich ko Barcelona za su yi wasa.
Na'am.
To amma yanzu kusan an samu sauyi sosai idan aka yi la'akari da tun da aka ɗauki wannan shugabancin hukuma ta LMC aka damƙa ma Shehu Dikko, wanda shi ne mataimakin shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa.
Na'am.
Ga yadda league ɗin yake a halin yanzu.
Na'am.
Ya za ka kwatanta yadda league ɗin yake tun da shi Shehu Dikko ya karɓi shugabancin wannan hukuma ta LMC da kuma 'yan shekarun baya?
To Babs, abin da na gaya ma ne a farko cewar abu ne dole shi a yaba mishi, shi chairman ɗin LMC kenan, wato Shehu Dikko.
Na'am.
Za ga cewar duk ƙasar da ta ci gaba wajen league ɗinta a haskaka a duniya a gani shine yake sawa. Kuma zan yi amfani da wannan damar mu ƙara kira ga shi a ƙara samun dama a gayyato kamar su wayannan gidan talabijin da yawa da su zo su ringa haska wayannan wasannin duka, ya ba wa kowa dama ya gani. Saboda haska wasan yana taimakawa. Yanzu za a haska wasan Pillars da Enyimba, za a ga tun kafin lokacin za a ringa ga 'yan kallo haskawa fa za a yi. Ku zo a cikin ɗa'a, ku zo ba hayaniya, alƙalin wasa shi ma yana shakka kar a kama shi da laifi. To in ya zamanto cewa duk wasa ana haskawa, to kaga abin da ake zargin alƙalannin wasanni da kuma kowa, za a ga cewar abin ya fito, kowa ya gani, kowa sai ya zama alƙalin kansa.
Musamman ma kaga da zarar shi alƙalin wasan ya san cewar wannan wasa fa ana haskaka shi kuma duk duniya ido na kansa.
Ana kallo.
Kaga idan ma yana da wani abu a zuciyarsa na ƙoƙarin aikata wani abu saɓanin alhakin da aka ɗora masa, zaka ga ƙila ya yi tunanin bara na mi ara koma baya in yi abin da ya dace.
Na'am. Na'am.
Na'am. To dangane da ita wannan hukuma ta ƙirƙiro da sabbin abubuwa wanda zan iya cewa ko shakka babu Najeriya ta hau kan turba na farfaɗo da wannan gasa, kuma gashi mun gani, gashi kuma duk duniya kowa ya ga irin yadda wannan gasa yanzu haka take ci gaba, take bunƙasa.
Na'am.
Idan aka yi la'akari da albashin 'yan wasan ma da bayan shi wannan shugaba ya an damƙa masa ragamar ita wannan hukuma ta LMC, zaka ga yanzu ɗan wasa yana mafi ƙarancin kuɗi da zaka ji ɗan wasa na ɗauka shine naira 150,000.
Eh, har sama da
Amma yanzu ya kai ya kawo a league ɗin Najeriya akwai ɗan wasan da duk wata sai ya ji sama da naira miliyan 1 a ajihunsa.
a aljihun shi.
Wannan ya mafi ƙarfin ajihu ai zan ce wannan sai dai ya ji shi a asusunsa.
Na'am.
To duk wannan dai irin ababen ci gaba ne da kuma ƙirƙire-ƙirƙire da sabbin dabaru. In ban manta ba, ga wani abu da aka fito da shi na haɗin gwiwar ita hukumar ta LMC da hukumar tattara haraji ta ƙasa, wato FIRS, na ƙwallon da tafi kowace ƙwallo jan hankali, yayin da za a zo a kaɗa ƙuri'u a shafukan sada zumunta na zamani irin su Twitter da ita shafin ita hukumar ta LMC, wanda daga nan duk ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa yawan ƙuri'u zai samu kyautar kuɗi zunzurutu har naira 150,000.
Na'am. Na'am.
A cikin wannan kuɗi naira 150,000, 75,000 tasa ce, naira 75,000 kuma zai nuna inda za a yi wani abu da al'ummar wannan gari ko kuma wannan yanki ko kuma wannan birni da ƙungiyar take, za a gina wani abu da al'umman wannan gari ko jiha za su ci gajiyarsa.
To, Babs, dole kullum a koyaushe idan muka kalli gasar a da zuwan LMC za ga cewar an samu sauyi.
Kuma wajen abin da kuma abin da kake tambaya ɗazu shine mutane da ba a iya zuwa a kalla.
Musamman ma dai irin ku da kuka daɗe shekara da shekaru kuna bibiya.
To me yake sa mutane ba a zuwa a kalla? Ai tunani ne cewa duk wanda yake gida sai ya ci wasa. To in kana wani gurin zaka ji an ce ai Kano Pillars sun tafi wani garin Shagamu sun samo maki sun dawo kuma lafiya. To wannan abin abokinka ya gaya ma sai ka ce to mu je in gani mana. A nan Kano an zo an samu Kano Pillars, Nasarawa United ta ci su. Akwa United sun ƙara da sun ci su, Enyimba ta ci su.
Eyimba ma, na'am.
To duk za ga wannan abin kuma ana samun irin wa'annan sakamakon a waje. To wannan yana sa cewar kowa ya zo kallo. Wataƙila wani yana ganin cewar ashe harkar nan ba gaske ba ce, zai kawo tallansa.
Kaga saɓanin da
To kuma idan ana samun kamfanonuwa a ciki, shi yake sa cewar kowace gasa ta zama ɗaya daga ciki. Kuma dole mutane kowa sai ya taimaka a LMC. Masu yin busa, 'yan kallo, shugabannin masu kulob ɗin, har su 'yan bal ɗin. Ya zamanto cewa kowa ya ba da gudunmawarsa, dan ba zai yiwu a ce kawai da an samu matsala a ce ai wane ne ba ko LMC ce, a'a, kowa yana da alhakinsa inda zai kawo nashi gyara. Idan muka zamanto cewa kowa ya zo ya ba da gudunmawarsa, ina mai tabbatar ma league ɗinmu sai ya zamanto cewa Manchester suna yi da Arsenal ba a kallo, amma mutum sha'awa yake zai kalli ƙungiyarsa ta gida, su ma ƙungiyoyinsu na gida suke kallo. To mu ma abin alfaharinmu ne a ce yau Pillars za su yi da wani, ka share ka je ka tafi kallon wasan ka, wanda za ga ana samu. To amma sai kowa fa ya zo ya ba da tashi gudunmawa, saboda idan ka shiga stadium ɗin ka taimaka wa ita ƙungiyar da kake so, su ma LMC ka taimaka musu.
ƙungiyar,
To za ga cewar kowa sai ya ba da gudunmawa kan yauwa.
ka kuma taimakawa ƙasa, saboda kaga wannan zai ƙara haɓaka tattalin arzikin ƙasa, musamman ma a wannan lokaci da ake matsi na tattalin arzikin ƙasa. In
To kuma kaga idan ka duba su LMC suka yi wani abu na haɗakan nan da FRS wajen a ringa biyan haraji don a nuna jama'a cewar haraji nan da ake karɓa a gurin ku ga yanda ake yi. To kaga ita ƙwallon ƙafa tana kawo abubuwa kamar a nuna jama'a cewa to harajin da muke karɓa naku ga abin da muke yi da shi, wanda kuma an ce kaso rabi zai je hannunka, rabi zai. Na ji daɗi abu wani ɗan bal na Wikki Tourists wanda da ya shi aka bashi kyauta ya ce shi rabi zai kai wa ƙungiyarsa ta almajirai, saboda shi ya ce shi ma tsohon almajiri ne.
almajirai, kasancewar almajiri ne.
To kowa kaga ana bashi dama, duk da ba yawa ba ne da shi, amma yau ka koma gida ka ce ka taimaki inda ka fara, to kaga wannan yana ƙaramin taimakawa ne, kuma yana taimakawa ita gasar LMC ɗin, kuma yana taimakawa ƙwallon ƙafa wanda da bai fahimce ta bai ga cewar a da fa mu almajirai ne, amma yau ga wani ya zama wani har ya kawo mana tallafi. To kaga za a samu gyara kuma za a samu ci gaba, ina fata a gaba.
Na'am, kuma in ban manta ba ma dai ga babban ɗaya daga cikin jigon nasarori da aka samu, haɗin gwiwa tsakanin ita hukumar ta LMC da takwarata ta ƙasar Andalus wato LFP, hukumar da take shirya gasar La Liga ta ƙasar Andalus.
La Liga.
Masu kallon mu, har yanzu dai shirin Taka Leda kuke kallo a daidai wannan lokaci, inda muke tattauna muhimman batutuwa da ya shafi wasan ƙwallon ƙafa, musamman ma dai gasar ajin NPFL ta nan gida Najeriya, yayin da aka ɗauki haramar ƙarƙare wannan gasa a kakar wasanni ta bana ta shekara 2016 zuwa 2017. Kafin shirin ya ɗora, za mu karɓi wannan hutu na ɗan takaitaccen lokaci, muna nan dawowa.
Taka leda, Kara gwaninka, taka leda, kara gwaninka.
To barkamu da sake dawowa masu kallon mu dai, har yanzu shirin Taka Leda kuke kallo a daidai wannan lokaci, inda muke tattauna muhimman batutuwa da ya shafi wasan ƙwallon ƙafa, musamman a nan gida Najeriya, musamman ma dai babban aji na gasar ajin NPFL da hukumar gudanar da league ɗin Najeriya wato LMC take shiryawa, yayin da aka dinga samun nasarori, ga manya-manyan nasarori ƙarƙashin jagorancin shi shugaban wannan hukuma, wanda kuma shine mataimakin hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa wato Malam Shehu Dikko. To ina ga lokaci yayi da za mu ɗan taɓa yadda ake ci gaba da garan bawul da kuma shirye-shirye na tunkarar kakar wasanni ta shekara 2017 zuwa 2018 a nahiyar Turai. Yanzu galibin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa dai sun ɗauki harama na tabbatar da cewar sun cike gurabe inda suke da lama'a, wasu kuma sun sayar sun siyo. Amma babban abin da ke faruwa a wannan kaka shine zan iya cewa yadda abin yake nema ya gagari kundila. Ma'ana abin da nake magana shine yadda 'yan wasanni suka tsefe suke matuƙar tsada saɓanin 'yan shekarun baya. Ɗan wasan da bai taka kara ya karya ba yanzu sai ka ji wai darajarsa ta ninka fan miliyan 50. A da idan ɗan wasa ya yi tsada a nahiyar Turai sai dai ka ji an ce in ma ya yi tsada, da zarar an bayyana kuɗinsa ƙila fan miliyan 50, sai ka ji to Sai dai idan yana da ƙarancin shekaru. To amma yanzu irin waɗannan 'yan wasanni sai dai ma ka ji ana maganar fam miliyan 200 ko sama da haka. Shin menene dalilin da ya sa 'yan wasanni suka yi tsada matuƙa a halin yanzu, musamman ma dai a kakar wasanni ta bana, wanda in ban manta ba masu horas da 'yan wasanni irin su Arsene Wenger sun sha gargaɗi tare da jan kunne cewar idan ba a yi ƙoƙari an daƙile yadda wasu mashahuran ƙungiyoyi suke kashe kuɗaɗe ba, to fa ko shakka babu za a shiga wani irin yanayi da nan gaba kaɗan idan aka kai wani taƙi za ka ga ɗan wasa ya zarce fam miliyan 200. To zan iya cewa ba a yi nisa ba ga maganar Arsene Wenger ta fara fitowa.
To Babs, dole sai mun kalli cewar yanzu a duniya 'yan bal sun yi ƙaranci. Wannan shi yasa za ga ana siyan.
To menene dalili da ya sa 'yan bal suka yi ƙaranci?
Za ga cewa kowace ƙungiya ba ta son ta rabu da ɗan bal ɗinta, kowace ƙungiya tana son ta samu nasara. Yanzu idan ka duba a baya-bayan nan, a ce kamar ɗan bal ɗan baya ana siyan shi fam miliyan 50, wanda ya yi tsada. Kuma kullum ina faɗa dama cewa bai kamata ya zamanto cewa ana samun ɗan bal yayi yana kai darajarsa tana kaiwa fam miliyan 50 ba. Idan ana samun wannan, to za ga cewar harkar bal za ta zo za ta lalace. Lalacewa shine za a zamanto cewa
Amma wasu suna ganin ai ci gaba ne, ba mamaki 'yan ƙwallon ƙafan suna samun kuɗaɗe yanzu kuma
eh, su a kan kansu sun samu ci gaba, amma a kan harkar bal ɗin za ga cewar abin zai yi naƙasu ne.
na ƙasa ne.
Kamar Arsene Wenger kullum kaga ana ganin cewar bai san me yake ba, tunda shi kamar ya fahimci tattalin arziki. To a wannan lokacin sai ita hukumar da take kula da wannan harkar ta cinikayya ta shigo, ya zamanto cewa kamar kaya ne za ka kai kasuwa, a fara ma daraja a duniya, sannan ya zamanto cewa a ɗaga in kana so ka siyar. Amma ba zai zamanto cewa kawai dan bana son in siyar ma da ɗan ƙwallo ba sai in ce ma yanzu kamar wannan ɗan bal ɗin na Barcelona, Neymar.
Neymar.
Kaga ai su kamar shagube aka yi wa su PSG cewar fam miliyan 200 har da wani motsi, cewar dan kar ku siya, sai suka ce muna da kuɗin za mu siya. To kaga amma idan da an kai an yi daraja, idan suna so za su siya. To amma wannan kuɗin ya yi yawa, zai zamanto cewa kamar yadda Buffon na Juventus yake faɗa cewa a gaba ƙwallon ƙafa yake cewa a gaba idan aka ci gaba haka yanayin siyan 'yan bal zai lalace.
Mai tsaron ragar ƙungiyar ta Juve.
Kuma in ka duba abin a bana an sai bal 'yan bal da tsada da yawa, wanda wani za ga cewar darajarsa bata kai ba, wani kuma saboda ka a siyar da shi ne ake so a bashi wannan kuɗin. Yanzu ka duba ɗan ƙwallon nan na ya yake da suna Monaco, wannan Mendy, wani ɗan Faransa.
Na'am.
Kaga saboda su Monaco sun nuna ba sa son su siyar, sai suka gaya Man City cewar za mu siyar muku fan miliyan 50 har da kaza. Sannan suka yadda suka ce to za su bayar. To za ga 'yan bal wani darajarsa bata kai ba, kuma shekarunsa ma sun ja. Kuma wannan ya zamanto cewa wanda suke tasowa ba za su samu dama ba. A da kuma za ga cewar kowace
Kamar zai daɗa daƙile su ƙungiyoyi masu tasowa kenan.
yawwa, to a da kuma za ga
Saboda abin ya zama kamar kashin dankali na wanda aka ɗora a sama yana daɗa yin sama yayin da na ƙasa kuma shi ake dannewa.
yawwa, duk da dai ci gaba ne, masu kuɗi sun shigo ciki, amma ya kamata su san yanda za a kashe wayannan kuɗaɗen ya zamanto cewa bisa ƙa'ida.
Za a kashe waɗannan kuɗaɗe bisa ƙa'ida.
Kamar Manchester a baya za ga suna rena, Arsenal suna rena. Idan ka ɗan rena sai ka ɗan haɗa da wanda za su koya musu. To ina ganin wannan zai fi kawo ci gaba a harkar. Amma in ya zamanto cewa kawai siya ne, to mu namu ƙanana da suke tasowa kaga ba su da makoma kenan.
Na'am, to ka yi batu na darajar 'yan wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta sai ɗan wasa Romelu Lukaku daga Everton a kan kuɗi kusan fam miliyan 90. Saɓanin lokacin da kusan shekaru 8 kenan zuwa 9 da suka gabata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta sallamarwa Real Madrid ɗan wasanta wato Cristiano Ronaldo akan kuɗi fam miliyan 80. To shin wannan ɗan wasa ya kai wa darajar wannan kuɗi? In kuma yanzu a halin yanzu Real Madrid ko kuma Manchester United ita ke da mallakan Cristiano Ronaldo, a nawa kake tunanin za a siyar?
To in dai har Neymar ana zaton za a iya siyan shi fam miliyan 200, ina jin Cristiano da Messi sai dai kuma a ringa fam miliyan 500, wanda ka san a da China, eh, shigowar China ana ganin kamar sun ɓata kasuwar bal.
Wato ya ninka ma kenan.
Sai kuma ya zamanto cewa su da yake sun ɗan yi,
Amma wasu sun ma fi ɗora alhakin akan Larabawa.
eh, ai yawanci za ga Larabawan su suka fi, tunda me PSG Balarabe ne, kuma harkar mai shi ma Balarabe ne, kuma za ga cewar suna da alaƙa da kamfanonuwan da suke haska bal ɗin nan.
Eh, mai Manchester City.
To kuma suna ganin cewar za su je a dawo dai su ake ba wannan kuɗin. Amma dai ni ina ba wani abu ba ne a gurin su, amma ya kamata ya zamanto cewa su ɗan zo da tsari saboda wanda suke tasowa ya zama suna da dama su ma.
Su fidda kuɗin kwata-kwata ba wani abu ne a wurinsu ba.
Saboda in ka ce sai wanda ya iya, kamar a China sun fi son suna, to wanda kuma yake so ya ɗan taho fa, Amma a baya bayan nan kaga an samu ɗan ƙwallon ƙafan Najeriya, wato Kelechi Iheanacho, zai tafi zuwa Leicester City. To kaga har ya zama abin alfahari ne a Najeriya, zama cewa yana ɗaya daga cikin 'yan ƙwallo wanda suka yi daraja a Afirka, ya zama an siye shi wajen fam miliyan 25, kuma idan Man City sun nemi cewa za su ƙara siya, sun samar daraja ta fam miliyan 50. To kaga wannan abin alfahari ne kuma abin ci gaba ne a wajen Afirka da Najeriya. Amma ya kamata ya zamanto cewa an ɗan samu daidaito wajen tsari, saboda in ba haka ba a gaba kuma ba mu sanya harkar cinikayya za ta yi ba.
Yadda abun ƙila idan aka ci gaba da irin wannan tafiya nan da wani ɗan taƙi kaɗan sai dai ka ji ana maganar miliyan 1000.
Yauwa, kaga ƙananan kulabluka kuma a wannan gaɓar ba su samu damar su matso a ringa ganin su ba. Yanzu irin su ƙungiyoyi na Ingila ƙanana wanda ba su kawo wa'ancan manyan ba, to kullum za a ga manyan, yauwa, manyan sun fi samun dama.
Na'am. Kamar ana daɗa danne su kenan.
Yanzu ka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, wannan abin yana tasiri wajen tana danne ƙanana. In kana da babban ɗan bal kawai sai su yi amfani da kuɗi sai su siyo ka, sai su zamanto cewa su ne suke ƙara maimaita wannan nasara a wannan yankin nasu.
Na'am. To masu kallon mu, zan dai iya cewa kamar yadda Bahaushe yake magana, laifin daɗi ƙarewa, duk da dai ba mu kai ƙarshen wannan tattaunawa ba, amma muna godiya ƙwarai da gaske Jabir Hassan da ka samu dama ka shigo wannan zaure muka tattauna muhimman batutuwa da kai a fagen ƙwallon ƙafa.
Na'am.
Nan nake cewa a tara a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Jabir, da fatan kuma nan da wani lokaci kaɗan za mu sake karɓar baƙoncinka a cikin wannan zaure don mu tattauna abubuwan da suka shafi wannan wasa na ƙwallon ƙafa.
Ba ƙofa a buɗe take. To na gode ni.
Nan nake cewa a tara a cikin sabon shiri a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.